Ƙarfin kamfanin Palantir, kamar yadda muka faɗa a baya, yana da alaƙa da labarin fitowar files ɗin Epstein da kuma badakalar da ke cikinta. Yana da alaƙa da aje aikin da Elon Musk ya yi. Yana da alaƙa da BBB, Big Beautiful Bill ɗin da Trump ya yi. Wata gurungun ɗuma ce da Yahudawa suka shirya ta sharri a ƙasar Amurka ta yadda za su hana duk wani mai faɗa a ji ya ce musu kule, wato ya yi musu kule game da ɓanna da suke yi a ƙasar Isra'ila da sauran ƙasashe. Shekarar kamfani 17 da ƙirƙira, amma ya shekara kusan 14 ko ma 15 bai mallaki dala biliyan 1 ba, amma daga cikin wata 9 da suka wuce zuwa yanzu an danƙara mai kuɗi har ƙarfin shi ya kai kusan dala biliyan 300. Me yasa ake danƙara mai kuɗi? Saboda hukumar ƙasar Amurka ta mai da shi infrastructure yanzu. Ya tashi daga kallon da ake mashi na tech company. Emails, web browsings, lambobin kira da ma kiraye-kirayen da ake yi na waya, da sakunan da ake turawa na waya, da chat ɗin da ke social media gabaki ɗaya, da Swift na badge da sauransu, duk gabaki ɗaya an ba Palantir damar tracking ɗinsu ba tare da authorization ɗin dukkanin sauran kamfanonin da ke da waɗannan information ɗin ba. Kai tsaye baya neman authorization wurin hukuma, baya neman authorization wurin kamfani, yake iya shiga ya ɗebo. Yanzu babu wani abu wai shi private a Amurka, komai da kowa suna hannun kamfanin Palantir ne. Akwai wani reshe nashi da ake ce ma Foundry. Shi wannan Foundry ɗin shine reshen Palantir wanda ke tattara duk wani internal data ya mai da shi single interface, wanda su kuma kamfanonin da ke kirkirar irin applications da sauran devices sai su yi amfani da shi wajen kirkira, musamman irin kamfanin Apple da Microsoft da Nvidia. To akwai wani reshe na biyu na kamfanin da ake ce ma Gotham. Shi wannan Gotham din shine babban reshe na biyu wanda soja, jami'an tsaro, 'yan sanda da jami'an immigration na Amurka ke amfani da shi wajen leƙe asiri. A taƙaice za mu iya cewa shine Google a ɓarayin duniyar spy, duniyar leƙen asiri. To shi wannan Gotham din shine Google ɗinsu. Duk abin da suke nema can suke zuwa su samu. Da shi suke mapping ɗin network ɗin waɗanda suka kira makiya 'yan ta'adda. Yanzu misali IRGC da Hezbollah da Qassam da ke Gaza da Ansarullah, in ana son a yi mapping ɗin network ɗin su, to da wannan kamfanin na Gotham suke amfani da shi, suke targeting ɗin wanda suke son su yi targeting da shi, suke zakulo hidden relationship, wato alaƙa da ke ɓoye, irin waɗanda ake sa su yi tajarrudi daga cikin ƙungiya su fita suna taimakon ƙungiyar, amma suna da alaƙa da ƙungiyar. To ko suna a ɓoye, ana amfani da Gotham wurin zakulo ire-iren su, irin misali waɗanda Hezbollah ke ba aikin leƙen asiri ba tare da an san ma'aikatanta ba ne, da waɗanda ake ba jagorancin kasuwanci ba tare da an san cewa suna a tare ba. Wannan kamfanin da shi ake amfani wurin zakulo su. A taƙaice ma wata software ce kawai suka ƙirƙira ta farautar magauta waɗanda suke a wurinsu su ne maƙiya. Idan sun tattara, hatta prediction suna yi na abubuwan da mutum zai yi a gaba, to sai su ɗauki action na kafin ya yi waɗannan abubuwan domin su hana. An ce bayan 9/11 suka fara waɗannan tunanukan da kamfanin Palantir ya zo da wannan abun, hukuma ta farko da ta fara investing a cikin su ne CIA, suka ba shi dala miliyan 2. To yanzu babu wani makami mai ƙarfi a duniya a wajen yaƙi da raunana, a wajen kawar da 'yan gwagwarmayar duniya irin kamfanin Palantir. CIA, Mossad, MI6 da KGB da duk wasu ƙungiyoyin leƙen asiri da aka sani, duk barorin shi ne yanzu. Duk yaran shi ne. Ya gawurta, ya yi ƙarfi ta yadda kowa ma tsoron shi yake. Kai ba CIA ba da Pentagon, hatta abubuwan da suka shafi kasuwanci wanda Wall Street ke gudanarwa, da abubuwan da suka shafi media, da abubuwan da suka shafi noma da lafiya, komai yanzu kowa sai sujada yake ma kamfanin, yana zuwa wajen shi yana anso bayanai. Hatta Trump tsoron shi yake. Wannan summit din da ya yi na AI, Wanda aka yi sati 3 da suka wuce, kai tsaye ya faɗa ma duniya cewa "We buy a lot of things from Palantir", wacewa suna sayan abubuwa masu yawa daga kamfanin Palantir. An ce wannan bill ɗin da ya yi na wurin biliyan 300, fiye da kashi 70 ɗin kuɗin za su ƙare ne a hannun kamfanin Palantir. Idan kuɗin suka shiga hannun kamfanin Palantir, za su ƙare a hannun Netanyahu. Wannan ƙarfin da kamfani ya yi Palantir ya yi, shi ya janyo yanzu duk ɓarnar da Netanyahu ke yi ba mai ce mashi kuli a Amurka. Shekaran jiya ma an ce fiye da rabin 'yan majalisar Amurka sun je Isra'ila sun miƙa mubaya'a cewa daga yanzu duk abin da yake son yayi yayi. Wannan ƙarfin da ya samu shi yasa aka ji yana cewa yanzu zai mamaye Gaza gabaki ɗayanta da sojoji, kuma sai sun aje makamai. Shi yasa ya matsa ma Amurka, ta matsa ma Saudi Arabia, Saudi Arabia ta matsa ma ƙasashen Gulf, ƙasashen Gulf suka taru suka matsa ma hukumar Lebanon lamba akan cewa sai ta anshi makamai hannun Hezbollah. Idan bata ansa ba, su kuma za su je da kansu su ansa. Shine yanzu aka jefa hatta ƙasashen Turai, meeting ɗin da suka yi da Trump a Scotland, da biyayyar da suka yi ma Trump, suka yi sujada, suka yi abin da a tarihi ba a taɓa yin shi ba, suka ɗauki tattalin arzikin Turai gabaki ɗaya suka miƙa ma Amurka. Nan take suka bashi dala biliyan 600. Ba komai ya kai su ga wannan ba illa tsoron da suke yi na kamfanin Palantir, kada ya haddasa musu sharri, kada ya tarwatsa musu kamfanoni. Suka ga gwara su miƙa wuya a hannun shi su huta. To wannan sharrin yanzu shi ne abin da ke tunkarar resistance axis. Wannan sharrin da shi ne ake son yanzu duk faɗan da zai tashi tsakanin Amurka da Iran da Isra'ila da Iran, da shi ne Iran za ta tunkara. Fatar mu Allah ya yi amfani da ƙarfin shi na ɓoye da buwayar shi ta ɓoye ya tarwatsa waɗannan miyagun, ya taimaki raunana Jamhuriyar Musulunci da Hamas da Hezbollah da Ansarullah su fita suna a matsayin masu nasara, su kuma su koma da rakushi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.